Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Alhaji Mahmud ya kirawo Isa don ya gaji da jiransa ya ji me ke faruwa. Isa ne ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Ran Alhaji Mahmud ya yi matuƙar ɓaci, ya ce ya bawa baban yarinyar waya. Isa direba ya kai wa Malam Buhari waya, sama-sama suka gaisa da baba. Baba yana mamakin wane ne? Cikin katse tunaninsa Alhaji Mahmud ya ce, "Na san baka sani ba bawan Allah, amma hakan ba zai hana ni neman alfarma daga gare ka ba. Ka sa a ranka kawai ni ɗan uwanka ne musulmi, wanda a duk inda kake zai ƙare mutuncinka da ƙimarka, kasantuwarka mai daraja. Ni ne mutumin da yarinyarka ta yi aiki a gidansa, yanzu direba ke sanar min komai akan abin da ya faru tsakaninka da mijin da za ta aura. Idan har ka amince da ni, ba zan cuce ka ba, balle yarinyarka. Ina so ka bani aurenta, kuma bana so a canja ranar ɗaurin auren. Kamar yadda kuka tsara wannan Juma'ar, ita nake so a yi ɗin." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Gaban baba ya faɗi, don daga jin muryar mutumin ba yaro ba ne, ta ya zai ba shi Ummu kuma? Amma duk da baba a tsorace yake da jin muryar Alhaji Mahmud, dan daga ji ka san an yi bardan namiji a zamaninsa, sannan yana da matuƙar zafi, babu alamar ɗaukar raini a lamarinsa. Ajiyar zuciya baba ya sauke, ba tare da tunanin komai ba ya ce, "Alhaji, na amince, Allah ya sanya albarka a cikin wannan auren." Daga can ma sai Alhaji Mahmud ya sauke wata ajiyar zuciya yana jinjina halin dattako da ƙundin bala irin na Malam Buhari ya ce, "Ɗan uwa, na gode da wannan karamci naka ƙwarai da gaske, duk da baka taɓa gani na ba, amma ka aminta da ni ba tare da ja'in ja ba. Na maka hakan ne don na gwada ka dama, amma ba ni zan auri yarinyar ka ba. Yaro na Fodiyo na nema wa aurenta da ke aiki a garin Lagos yanzu haka, don soja ne." Share ƙwalla baba yayi, wani sanyi na ratsa ransa, don dama ya amince ne saboda ba shi da wata mafita. Ga Alhaji Mahmud ya ɗaure shi da jijiyar wuyansa, amma jin ba shi ne mai auren ba, sai baba ya ce, "Ni ke da godiya Alhaji, don ko ba komai dariyar maƙiya za ta koma kuka, sannan hawayen marainiya ba za su ci gaba da kwaranya ba. Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi." "Amin ya rabbi, insha Allahu zuwa gobe zan shigo garin. Yanzu zan je Abuja ne." Godiya baba ya ƙara masa, sannan suka yanke wayar kawai. Wannan magana ta ɗan sanyaya ran baba da na su Inna Laraba. Bayan kamar awa ɗaya da yin haka, Ummu Kulsum ta farfaɗo. Sai dai sun mata allurar bacci don ta sake samun nutsuwa. Baba ya sanar ma Inna Laraba halin da ake ciki, hakan ne ya sa ta kukan daɗi ita ma, ko ba komai Ummu Kulsum za ta samu sauƙi, don kuwa wannan matsalar kaɗai ka iya hana ta samun miji a ciki da bai ɗin ƙauyen Dilau, don ma ba su san ƙurar da ta tashi ba bayan dawowarsu ƙauyen na jifar Ummu da ake yi da kalmar cikin shege. Duk wayar da Alhaji Mahmud ke yi, Hajiya Jamila na zaune, hakan ya sa hankalinta ƙololuwar tashi. Jinin jikinta na neman daina zagayawa. Cikin tsantsar firgici ta kalli Alhaji Mahmud da ya ajiye wayar. "Abban Fodiyo, ni fa ban fahimta ba." Wani kallon banza ya watsa mata, saboda har yanzu ransa a ɓace yake. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ai yanzu zaki fahimta, uwar rashin haƙuri. Yarinyar da ta yi aiki a gidan nan ta tafi jiya, akan za a yi mata aure ne, mijin ya fasa, ni kuma na ce a ɗaura da Fodiyo." Zabura ta yi tana dafa ƙirji. "Haba Abban Fodiyo, ka rasa wadda za ka zaɓa masa sai 'yar talakawa wadda ta fito daga ƙauye ta zo aikatau a gidansu?" Bai yi mamakin jin hakan daga gare ta ba, don a halayyar Hajiya Jamila sai dai ya ba wani labari. Kansa kawai ya girgiza ya miƙe, don idan har ya ce biye mata zai yi, zai ma iya lakaɗa mata duka a gaban 'ya'yanta. Ya watsa mata harara yana tufar ƙofar fita da faɗin, "Idan na aura masa ita, ki saka ya sake ta a wajen taron ɗaurin auren."
Daga haka ya ficewarsa kawai. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta shiga zabga bala'i, ɗanta ba zai auri 'yar aiki ba. Bambaminta ya jawo hankalin yaranta, suka zo suka zagaye ta suna tambayar ta lafiya. Cikin tsantsar takaici da tsanar Ummu Kulsum ta ce, "Wai Dad ɗinku ne zai aura ma yayanku yarinyar da ta bar gidan nan jiya?" Idanu duk suka zaro waje. Umayya ta ce, "To wallahi asiri ta yi ma Dad. Ku ga munafukar yarinya sumsum da ita, ta zo ta sha jar miya da shayi, ita kuma nata salon cin amanar kenan." Anisa ta karɓe da faɗin, "Yo ai daman ɗan talaka bai iya samun waje ba. Me ya Aman zai yi da wannan karabutu ɗin? Wallahi wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Mu kaɗai ma mun ishe ta." Dariya Basam ya sanya, duk suka juyo suka kalle shi, ya ɗaga kafaɗa yana faɗin, "Ku me naku na damuwar? In dai ya Aman ne, ubanta za ta ci a wajensa, sai ta gwammace mutuwa ta yi da zama da wannan." Harara Hajiya Jamila ta zuba masa tana faɗin, "Dalla malam, rufe min baki, uban me ka sani daga shu'umancin mace? Shi Dad ɗinku sauƙin ne da shi, amma ta iya cusa masa hakan a ransa ta yi asiri. Duk yadda kuke tunanin Fodiyo baya ɗaukar raini, za ta iya bin sa ta ƙarƙashin ƙasa kamar yadda ta bi Dad ɗinku ai." "Haka ne kuma wallahi Momsi," cewar Buhayya. Antinas da ke zaune tana sauraron su ƙala bata ce ma. Sai ma ci gaba da danna wayarta da take yi, zuciyarta na mamakin halayyar 'yan gidansu da ba sa canjawa sai dai ƙaruwa. Su da ba su za su zauna da matar ba, amma sun bi sun gallabi rayuwarsu. Yanzu da ka nufi faɗa ma Mamsi gaskiya, ta nemi ɓata maka rai. Don haka ma ita ta zaɓi yin shiru. Miƙewa Antinas ta yi tana faɗin, "Ni dai Mamsi shawarar da zan ba da shi ne a bi komai a sannu. Kun san dai halin Dad, kar ku jawo abin da zai hana kowa zaman lafiya a gidan nan." Maganar ta duk ta shige su, don su ma sun san ba su isa ɗaga murya a gaban Dad ba. "Momsi, maganar Antinas fa gaskiya ce, ina ga kawai ki kira ya Aman ki sanar mishi kafin Dad ya faɗa masa. Ki zuga shi kar ya karɓi auren," Umayya ce mai maganar. Kai Momsi ta jinjina saboda gamsuwa da maganar Umayya, ta jawo waya ta fara kiran ya Aman, amma sai ta ji busy. Tunda ta ji hakan kuwa ta san yana cikin aiki ne. Dole ta haƙura bata sake kiransa ba, don ta san in ya zama free zai kira ta da kansa. Amma duk da haka sai ta rubuta text message ta tura masa, duk don kar Dad ya riga ta. Alhaji Mahmud kam wani abokinsa ya kira da ke Abuja, ya ce ya saka a buga masa katin ɗaurin aure yanzu kafin ya iso. Ya tura masa abin da za a saka a katin. Ya yi hakan ne saboda yana son ya fara raba invitation ɗin tun a wajen taron nasu. Washe gari Alhaji Mahmud ya zo asibitin a Zaria ya samu Baba, don daga Abuja ya wuto nan, bai tsaya Kaduna ba. A jiya kuwa ya ta raba invitation ɗin ga abokanansa, yana ba su haƙuri akan abin ne ya zo a ƙure, amma duk da hakan sun ce za su zo insha Allahu. Ya tausaya wa halin da Ummu Kulsum take ciki, kwana ɗaya duk ta zube, babu abin da take yi sai kuka, don ma da likita ya ga ta takura kanta sai ya danna mata allurar bacci. Don ta ƙi sauraron duk lallashin da ake mata, ita kaɗai ta san tarin ƙaunar da take ma Basiru, a yanzu ma sai take jin ƙaunarsa fiye da koyaushe a rayuwarta. Baba da Alhaji Mahmud sun gama yanke komai, don ba ƙaramin kwarjini Alhaji Mahmud Ajiwa ya ma Baba ba, mutumin kirki da shi, sai dai fa ya lura akwai tsare gida, don tun da ya zo gurin Baba bai ga haƙorinsa ba da nufin dariya. Fuskar nan sam babu wani fara'a, a sojansa yake na gaske, duk da ya yi ritaya ma tuni. Komai na asibitin Ummu Alhaji Mahmud ne ya biya, kafin ya yi musu sallama ya koma Kaduna don tsara abin da ya dace. Har ya zo ya tafi Ummu Kulsum bata sani ba tana bacci. Tun da ya shigo falon Buhayya da Basam da ke dariya suka nutsu. Umayya ta ajiye wayar hannunta ita ma suka haɗa baki wajen faɗin sannu da zuwa. Fuskar nan kamar koyaushe babu walwala ya amsa. Sun riga sun saba da yanayin mahaifinsu na rashin fara'a da ɗaukar raini. Don haka ba ma sa damuwa da wannan. Shi ma ya tambaye su ya gidan tare da batun sun je Islamiyya, kasancewar shi bai yarda yaransa su dogara da boko kawai ba. Kame-kame suka fara saboda ba su je ɗin ba. Dama ita Umayya sai yana gida take zuwa, don a cewarta ta girma zuwa Islamiyya yanzu, saboda ta girma. Duk ya fahimci ba su je ba, sai bai ce da su uffam ba ya haura sama abinsa, don yanzu yana da wani uzurin. Ya san Hajiya Jamila ba ta gidan, shi yasa bai neme ta ba. Dan ta ce za ta je gidan su yarinyar ƙanwarta ta haihu. To ƙila tare da Anisa suka tafi, dan bai ganta ba. Sai da ya watsa ruwa sannan ya dawo falo ya zauna yana shawara da zuciyarsa akan ya sanar ma Fodiyo maganar auren ko ya bar shi sai dai ya ji an ɗaura. Tunda dama ya yi masa gargaɗin ƙarshe akan ya kawo matar aure, amma shiru kake ji tamkar malam ya ci shirwa. Wane ne Alhaji Mahmud Usman Ajiwa? Alhaji Mahmud Usman ɗan asalin jihar Katsina ne a ƙaramar hukumar Bataga.
Ɓatagarawa. A cikin garin Ajiwa aka haife shi, a nan ya girma har ya yi karatunsa na sakandare. Tun ba shi da wayo, shi mutum ne dama mai son aikin soja. Mutane da yawa sukan ce ya dace da aikin saboda rashin fara'a da yake da ita tun yana ƙaraminsa. Hakan ne ya saka mahaifinsa fatan cika masa burinsa. Cikin amincin Allah kuwa sai komai ya tafi daidai yanda ya kamata, don kuwa Mahmud ya zama soja bisa ga taimakon wani bawan Allah da mu'amalar kasuwancin auduga ya haɗa Malam Usman mahaifin Mahmud ɗin da shi. Wannan shine tushen dawowar Mahmud cikin garin Kaduna da zama. A nan kuma Allah ya haɗa shi da Jamila, ɗiyar Alhaji Barau da ya taimake shi. Duk da yanayin rashin fara'a na Mahmud, ta ce ta ji ta gani, haka dama take fatan mijinta ya kasance, ko ba komai mata sa ji shakkar kawo masa wargi. Ilai kuwa sai maganarta ta tabbata, don komin son da mace ke ma Mahmud, tsoron tunkararsa take yi saboda babu fuska. Bayan aurensa a cikin Jaji suka zauna, babu jimawa sai ga ciki ya bayyana ga Jamila. Sosai ta yi farin ciki, amma sai ta ga kamar Mahmud bai yi ba. Hakan ya tashi hankalinta, ta kasa daurewa ta tare shi da maganar. Abinka da zuciya a kusa ya kwasheƙa mata mari cikin faɗa ya ce, "Amma Jamila, ba ki da hankali da tunani. Ta ya Allah ya azurta ni da kyauta da babu dukiyar da ya isa ya saye ta a duniya, ki danganta ni da wanda baya farin ciki? Shin rawa kike so na zo na yi a gaban ki sannan ki san ina murna?" Jikinta na ɓari ta ce, "A'a." Sannan ta durƙushe gabansa tana hawaye da bashi haƙuri. Bata taɓa tunanin zancenta zai fusata shi irin haka ba. Halayyar Mahmud kullum ƙara bata tsoro take, don sai da suka yi aure ta kuma fahimtar shi murɗaɗɗen mutum ne mai bahagon fahimta. Ko kusa mutum ne da baya son wasan banza, gashi magana kaɗan take fusata shi, sannan baka isa canza masa ra'ayinsa akan abin da ya yi niyya ba. Tun daga wannan ranar bata kuma tunkararsa da makamancin maganar nan ba. Ta ci gaba da rainon cikinta gwargwadon iko, yana bata kulawarsa, haka ma abin da ke cikin. A kwana a tashi Allah ya kawo watan haihuwarta, ta koma gidansu garin Kaduna. Bata fi kwanaki 4 da komawar ba, Allah ya sauke ta lafiya, ta santalo ‘yarta mace. Mahmud ya yi murna sosai, sai dai ba za ka taɓa ganin hakan daga fuskar shi ba. Hidimar da yake da mai jego da jaririyar amsa ce kaɗai. Duk da ma a wannan lokacin ba wani ƙarfi ne da shi ba, da ɗan albashinsa ya dogara da taimakon iyayensa kuma. Ranar suna yarinya ta ci suna Suhaila, amma suna kiranta da Ummi saboda sunan mahaifiyar Mahmud kenan. Bayan 40 Jamila ta dawo Jaji, suka ci gaba da rainon 'yarsu Ummi. Watan Ummi 8 a duniya Allah ya kawo wani cikin ba tare da Jamila ta shirya zuwan shi ba. Gashi ya zo mata da laulayi sosai, har ma ya fi cikin farko wahalar da ita. Ga Ummi bata isa yaye ba. Haka sai ya tada hankalin Jamila, ga zugar ƙawaye 'yan bani na iya. Ta ko tada hankalinta akan za ta zubar da cikin. Ran Mahmud ya kai ƙololuwar ɓaci, ya kora ta gida ta huta. Mahaifinta kuwa ya goyi bayan shi, ya ba ta rashin gaskiya. Hankalinta ya tashi matuƙa, don biris Mahmud ya yi da lamarinta, ya ci gaba da sabgoginsa ma. Duk wata kuma zai aika mata da kayan abinci, amma ba za ta taɓa sa shi a idonta ba. Gashi a lokacin babu zancen waya. Ta gurzu iya gurzuwa wajen iyayenta da kewar Mahmud. Sai da ta yi laushi sosai, cikinta ya shiga wata 8, daman an karɓe Ummi daga wajenta don kar ta sha ciki, tuni an yaye ta ma. Cikinta na wata 8 Mahmud ya maida ta gidansa da ke cikin Jaji, amma ta kuma ganin canjin da babu ƙofar kawo masa raini. Ita ma sai ta kama kanta, tana taka tsantsan da shi don a zauna lafiya. Ba ta fatan kuma komawa gidansu don ta sha baƙar wuya. Mamanta ba ta yi mata da sauƙi ba, balle babanta da ko gaisuwar ta daina amsawa yayi. Sai da cikinta ya cika wata 11 sannan ta haihu, kowa ya zura ido ya ga 'yan biyu saboda uban girman da cikinta ya yi, amma sai suka ji tsit. Sai guda ɗaya aka santalo musu, namiji ƙato mai kama da Mahmud, tamkar an yi kaki an tofar. A wannan karon ma ta sha hidima don albashinsa ya ɗan matsa saboda girma da ya ƙara samu a gidan soja, ga kuma kasuwancin da ya ɗan fara taɓawa shi da wani abokinsa. Ranar suna yaro ya ci suna Usman, amma saboda sunan mahaifin Mahmud ne suke ce mishi Fodiyo. Sai kuma saboda sauran jama'a sai Jamila ta haɗa masa da Aman. Wannan karon ma bata sauya zani ba, watannin Aman 7 Shi bai ma cika 8 ɗin ba sai ga ciki. Lokacin sun je hutun ƙarshen shekara a Jiwa. Surukanta masu dattako, Iya na ƙyalla ido ta ga Jamila da wani cikin, sai ta karɓe Aman ta hana a bashi nono. Lokacin ne kuma Jamila ta fahimci wani cikin ne da ita. Ta sha kuka a ɓoye don bata yarda Oga Mahmud ya gani ba, gudun rikici. Amma har ga Allah wannan saurin ɗaukar ciki kamar wata akuya ya fara bata tsoro. Gashi babu damar ta tanka Mahmud ya saka uwarta a waƙa. Haka ta haƙura, bayan hutunsu ya ƙare suka taho aka baro Fodiyo a Ajiwa, ba don Jamila ta so ba, ko kaɗan ba ta fatan ta yi rayuwa a ƙauye, balle a ce kuma ɗanta zai zauna can dindindin, sai dai ba ta da wani ƙarfin ikon magana. Gashi dama Ummi tana gidansu, sai suka kuma dawowa babu yaro ko ɗaya a gabansu. Gara ma ita Ummi ana kawo ta ta kwana 2 a nan. A wannan haihuwar ma Jamila sai ta haifo ‘yarta mace wadda ta ci suna Aisha, amma suna kiranta Jalila, Antinos kenan, saboda sunan mahaifiyar Jamila Mahmud ya saka. Bayan haihuwar Jalila kam sai ta ɗauki mataki akan maganin tsara haihuwarta bisa ga planning na gargajiya da wata ƙawarta ta yi mata hanya. Mahmud bai sani ba kuma. Sannan da ya fahimci tana yin bai tanka mata ba, ya ci gaba da sabgar gabansa. Yanzu kam sai da ta yaye Jalila sai ga wani cikin shi ma. Ba wani mugun tsira ba ne ba, don Jalila shekarar ta 1.5 aka yaye ta. Wannan karan kam kuka har da na baƙin ciki Jamila ta yi, kenan ma maganin baya aiki, don ita so ta yi sai ta yi irin shekara 4n nan kafin ta ƙara, amma hakan bata samu ba. Shi ma wannan cikin ta haife shi lafiya, ya ci suna Ismail Amir saboda sunan mahaifin Jamila ne aka saka. A dai taƙaice haka haihuwa ta ci gaba da zuwar wa Jamila kusa da kusa. Bayan Amir ta yi Umayya, sai Anisa, sai Basam, sai kuma Auta Buhayya. Tun bayan haihuwar Umayya Jamila ta so tsaida haihuwa, sai dai sanin halin mijinta ya sa ta nutsuwa ta haƙura da jan addu'ar Allah ya iyakance mata. To da yake dai ƙwayayen ba su ƙare ba, sai da alƙawarin Allah ya cika ta haihuwar ta 8 cif, maza 3 mata 5. Ummi dai kam ta zama 'yar gidan kakanni. Dan ba a maido musu ba, kawaici kuma ya hana Mahmud tambaya. Haka ma Fodiyo, duk rashin ƙaunar zamansa a ƙauye da Jamila ke yi, a can ya rayu, dan ya zama ɗan gidan iya. In ma za ka tambaye shi su wane ne iyayensa, zai ce maka iya da Baffa. Abin da zai baka mamaki, babu abin da Aman ya baro na halayyar mahaifinsa. Rashin fara'a da zuciya a kusa, rashin shiga sabgar mutane da duk halin da mahaifinsa suke da shi. A garin Ajiwa ya rayu har ya kai aji 6 na firamare. Yana tsaka da zana jarabawar ƙarshe, Allah ya yi ma Baffa rasuwa. Wannan rasuwa ta girgiza Mahmud da Aman sosai, haka ma Iya. Bayan komai ya lafa, Fodiyo ya gama exam ɗinsa. Mahmud ya ce sai Iya ta shirya ta dawo Kaduna da zama. Ta kwai tsalle ta dare ta ce ba za ta dawo Kaduna ba ita kam. A haife ta a Ajiwa, ta tashi a nan har aure zuwa tsufa, don babu mijinta yanzu a ce ta bar tushenta, sam wannan kan ba mai yiwuwa ba ne. Babu yanda Mahmud bai yi ba ta dawo tunda babu ran Babba, amma sam ta ce ba za ta dawo ba. Don dole ya barta ta ci gaba da zama a ƙauyen Ajiwa abinta. Tunda Mahmud ya sanar ma Jamila Iya ta ƙi yarda ta dawo Kaduna, sai murnarta ta koma ciki. Dama can ba dawowar Iyar ba ne ke damunta, ta ɗanta take yi. Ɗanta ta ɗauki son duniya ta aza a kan Fodiyo. Da an yi magana ta ce tausayinsa take ji saboda yana rayuwa a ƙauye.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.